A dinga samun daidaito a wajen harkar zamantakewar aure. Idan ana samun daidaito, to za ka ga an zauna lafiya, aure zai kasance ganewa aka yi ba wayewa aka yi ba. Abin da ya sa na ce haka ko kuma abin da nake nufi da haka shine, kada kai da kake ko manomi, noma kake, baka san ilimin boko ba, baka san ilimin arabu ba, misali ɗan daidai gwargwadon wanda ka sani, sai ka tafi can sai ka je sai ka auro wata, ka ce za ka auri wata lecturer a wata irin manyan makarantun nan, sannan ka zo ka ce za ku samu daidaito tsakaninku. Dole za a sami wani, wato za a samu wani gibi a harkar zamantakewar ku in ba lalle lalle an samu wannan daidaito da fahimta ba. Idan aka samu fahimta a aure, to ko profesa ka je ka aura, wato profesa mu a nan muna ganin cewar in har mutum ya kai wannan matsayi, to kamar ya kai ƙwaƙƙoluwar ilimi kenan. To sai kuma ka auro ta, kai kuma da ka gama watakila sakandarenka, ko ma kai ma lecturer ne amma fa karatunka bai kai tsawon nata ba. To nan ma in ba daidaito da fahimta aka samu ba, to ba za a zauna lafiya ba. Ko kuma kai talakan tilis, talaka madaidaici, ka je ka ce 'yar masu kuɗi za ka je ka aura. To nan ma da wuya a samu daidaito, ballantana kuma a samu fahimta. Ita wannan 'yar masu kuɗi ta saba a gidansu watakila ba ta tashi daga bacci, watakila in tana tashi ta yi sallah asuba. Daga wannan sallah asubar shi kenan za ta koma bacci, ba za ta tashi ta yi karin kumallo ba sai 10 zuwa 12. Kai kuma ma'aikaci ne, kana so ka tafi gurin aiki, wa zai maka girki? Akwai abubuwa da dama a cikin irin waɗannan al'amura wanda za ka ga cewar kamar wani lokaci wayewa ce take kai maza ko kuma su matan take kai su ga irin yin wannan auren, sai aure ya shigo sannan kuma sai a ga ashe ba a gane ba. To gudun kada mu rinƙa samun irin waɗannan matsaloli, ƙwarya ta dinga bin ƙwarya, sai a zauna lafiya.